والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم عليك مؤولي وبك ملاذي وعليك توكلي وبك ثقتي وعلى حولك وقوتك اعتمادي، بجميع مجاري وأحكامك رضائي، وبإقراري لسريان قيوميتك في كل شيء، وعدم اعتماد خروج شيء دق أو جل علمك وقهرك حتى لحظة سكون. همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد. Farko muna sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nabi kuma muna gode Allah ya tara mu rana yau kuma za a gabatar da da'awa da fahimtar da juna da tunatar da juna kamar kan da aka saba. Muna kuma neman izini wurin iyaye da maluma da shahannai wanda yake suna jin mu da wanda yake suna nisa da mu. Kuma muna kofan gida babban limamin mu wanda Allah mai rasuwa, a Sheikh Malam Yasu, Allah ji kanshi, Allah rahamshe shi. Sa'annan kuma da dukkan maluman mu wanda yake sun riga mu gidan gaskiya da iyayenmu, dukkan su muna musu addu'a Allah ya sa wanga kamancin ijtihadi da muke yi, ladan da ke ciki ya kai gare su, wanda kuma suke raye Allah ya sa mu wanye da su lafiya. Allah ya ba mu albarkacin malumanmu da shehannanmu. Allah ya sa kowane lokaci ba mu san komai ba, kuma mu san ba mu san komai ba. Kan Allah ya bara mu ranar da za mu gani saura. Allah ya muna haka. Albarkacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To, alhamdulillah, kamar dai kan da kuka sani, an ka tarzato gare mu an ce mu dan faɗi wani abu, abin da ya danganci musuluncinmu, abin da ya danganci imaninmu, abin da ya danganci insaninmu, ko kuma abin da ya danganci rayuwarmu gaba ɗaya, duniyarmu da lahirarmu. To, alhamdulillah, ba mu da wani fahimta face abin da Allah ya zartar. Kuma tun da an kyautar zato gare mu, mu san kuma Allah albarkacin kyautar zato da aka yi gare mu, Allah kuma zai taimaka ya sa mu yi katari mu dace da abin da ya kamata mu faɗa. Idan ko mun yi kuskure, mutum da mun gabatar, muka ce ba mu san komai ba, kuma mun san ba mu san komai ba, sai a saba. To, alhamdulillah, musulunci ya zo mana. Musulunci ya zo muna shekaru da yawa. Tun lokacin da addinin musulunci ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zance ya ce wani zamani ya zo ƙarshe duniya wanda wannan musulunci zai zama garwashin wuta. Wannan musulunci zai zama garwashin wuta a hannun wanda yake rikonsa. To, ka san ko idan an sa garwashin wuta a hannunka, ka san riƙe shi ba zai wuya. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimar da ganin damar shi, shi ba mu sallah, shi ce kaga wanga sallah idan mun kama shi daidai kan da ake so, za mu samu taimako a cikin kudurar shi, mu iya riƙa wanga musulunci Zuwa lokacin da za mu koma zuwa ga Allah a cikin kowane zamani, inda yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To ka gani ya ce sallah tana hana gabarin alfahasha da abinci. Kaga zamanin da muke cikin nan kuwa zamani ne wanda alfasha bai zama abin kunya ba, abinci bai zama abin kunya ba. Yana nan ne a fili wanda idan mutum Allah bai fidda kai ba, za ka iya faɗawa cikin abin da Allah baya so kai ma sani. To amma Allah cikin hikimar shi, kamar kan da ya saba kowane lokaci idan ya yi magana da musulmai, shi ce musu amma akwai wani aikin wanda suke gaba da musulmai da suke ƙarawa kan abin da ya sa suka zama musulmai. To idan ko kuna ƙara wannan abin, lamarin zai ƙarfi wurin kiyaye ku ga barin abin da ne Allah na hane ku. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarasa yana cewa wala zikirullahi akbar. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Bi ma'ana Allah ya gaya ma wai sallah, kai sallah, domin in kai sallah za ka samu dace duniya, za ka samu dace lahira. Amma duniyan nan samun dacen shi har a zo lahira akwai wuya. Wani lokacin ababa da ake nema ka tsaye da sallar daidai daidai da kan da ake so yana da wuya. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an so a kamanta ba iya ba. Gaban manzon Allah an so a kamanta sallan kan da ake so ba iya ba. Manzon Allah na zaune, kuma wanda ya kamanta ya so kamantawan baka imanin bai kusa, baka kusa da imani kai ana batun ma kusanta. Sai na Ali karamar Allah wajen shi da kanshi ya ce a annabi lalle sallar nan raka'a biyu ba za a iya yin shi kan da ake so. Shi ma ya karanta mana cikin ladare wurin alwala, kama ruwa har zuwa sallah. Sallah gaba ɗaya shi in ka duba akwai wani abu cikin rukunonin sallah ko cikin farilloli suna cewa wai tumanina, wai tumanina, wai shi ma farilla ne, in ji malaman fiqh. Aka ce me tumanina? Malam mai ladare ya ce idza qumta ila salati farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka allati fi dhahri wajhi. Wa idan ka tsaya za ka yi sallah, wai ana so ka samu absolute concentration to the extent that wani abu bai zuwa ya shagalatar da kai gabarin cewa ga Allah gabanka. Wannan abin ba matsayi ne na musulmai ba, a'a. Na ce ba matsayi na musulmai, wani ya ce a kan musulmai ke sallah. Eh, ai Qur'ani ya nuna muna musulmai daban, mu'minai daban, musulmai daban. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Musulmai ne suka yi musulmi suka ce mun yi imani, to Allah ya ce ya muku mun yi imani ba sannan ku ce kun musulunta. To wannan ko tumanina kamar kan da Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, in ko haka nan ne ana son za ka yi sallah, wai yana cikin farillolin sallah ka kawo hankalinka da zuciyarka da komai da kan Allah, ka manta da komai kan kana tuno ga Allah gabanka. A wannan ba matsayin musulmi zai iya yin wannan. Me yasa na ce? Saboda matsayi ne na an ta'awuda Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kai ku ka san wannan matsayi ba ma matsayin imani ba ne, mu'mina ba su kai wurin ba, matsayi ne na can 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 kuriya na musulmai. Ashe gaba ɗaya maganan ana ma isharar cewa shi sallan nan ba zai yiwu ba ka yi shi daidai shi ka zama muhsini. In ba ka zama muhsini ba, ba ka kai tumanina. Ka je ka karanta kowane littafin fikihu, kana so farillolin sallah an ce maniya, takbiratul ihram, mene da itidal da menene mai shehu, a ce wai tumanina. Amma ya tambayi malam, malam tumanina na ana iya yi kuwa? Domin malam ya da ko wai kai ta kallon Allah gaban ka har ai wannan ba musulmi ba, ba ka iya ba.
To kaga a taƙaice dai ana nuna ma sallan ba za ka iya yi ba. To yau za ka tabbatar da sallar? Shehu ne wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ishara da ya ce wannan zikirullahi akbar. Shi ka yi aikin muhsinai, in ba ka yi aikin muhsinai ba, ba za ka yi. Shi ne me ka lazimci zikiri. To dalili kenan kaga tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya kawo musulunci, mazama an karɓi musulunci, ana iya samun manya-manyan sahabbansa da manya-manyan waliyai zamaninsa suna kuma zuwa wurin shi bayan suna musulmi sun yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suna iya bin shi lungun ɗaki su ce, "Annabi, ka gwada muna wani hanya da za mu ƙara, domin jeji Allah ya ce wala zikirun lahi inna salata na anil fahsha'i ne wani munkar." Salata muna yi, kuma sallar ne sai kai ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ka san farilloli ka ko sanan za ka yi. To amma ya ce wala zikirun lahi, masu hankali shi su yi manzon Allah wuyan daɗi, kamar su Sayyidina Ali wanda yake shine shugaban waliyan duniya. Nabi sai na manzon Allah ce, "Manzon Allah, to in ma da ka faɗa faɗa min ni ma wani abu da zan ƙara." To kaga tarika kenan. Da to ai sai na Ali sai yana sallah, yana sallah, yana azumi, Allah ya kawo shi, amma ko ya fi kuma manzo Allah ya ce, "Manzo Allah, ka nuna min wani hanya, wani kanki." Har ya kai manzo Allah ya ce, "Rufe idonka, faɗi wani abu ka faɗi." Ya faɗi so uku ya buɗe. Sai na Ali ya ce ya samu wani waridat, ya samu wani fahimta a cikin wannan talkin da annabi ya yi mai. Tun wannan rana sai na Ali ya zama daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi ƙarfin annabi, wa muna ce mai annabi. Ya fi ƙarfin waliyi, ana ce mai waliyi. Amma manzon Allah yana da wani kujera biyu. Annabawan nan duk da kake kallon su waliyai ne. Kowane ba annabi waliyi ne. Shi ne ya kai matsayi na wilaya, sannan Allah ya ba shi nubuwa. Allah ya kaddara zai samu cikin nubuwa ko da cikin zai zama cikin rusul, shi a bashi. Amma kowane ba annabi shi ne ya jibinci lamarin Allah, ma'anar wilaya kenan. Ya jibinci lamarin Allah, Allah ya jibinci lamarin shi, Allah ya yarda da shi, sannan Allah ya miƙa mai alƙawarin nubuwa. Isa nubuwa ƙari ne wanda wani title ne da aka ƙara mai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ba Sayyidina Ali wannan kalma la ilaha illallah, bayan ya san shi, har ya ce ya samu su waridat. Tun wannan rana annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen annabawa ne, bayan shi wani annabi ba zai zo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mutane, "Man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu." Ai akwai fahimta, kowa da irin fahimtar da suka yi. Masu aƙidar Shi'a suna da fasara da suke mai. Amma mu muridai, in ka karanta littattafan sufaye, za su ce ma Sayyidina Ali shine shugaban waliyai. Tun ranar da annabi ce haka, annabi ya san bayan shi ƙofa na nubuwa an kulle, wani annabi zai zo bayan shi ba, amma waliyai sun zo. Shi ta ce, amma kai Sayyidina Ali, kofan kujerar wilaya da nake kai wanda Allah bai rufe ba, Sayyidina Ali kai ne ka zama farkon waliyi baya. Yasa Sayyidina Ali ya saura ga kowane irin fatawa sai annabi sahabban duka su kama, saboda ya zama mai, ya zama waliyi.
Allahu akbar.
Ka gani inda zance ta tarika ya fara fitowa kenan. Wani ƙari ne cikin abin da Allah ya ce ka yi. Domin me yasa? Saboda ya taimaka ma wala zikirullahi akbar. Wannan zance da muke ta yi muna fasara ne na kan abin da Allah ke nufi da ya ce wala zikirullahi akbar, da yake abin da ya zartar kuma tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To, zamani ya kai yau su wa'annan waliyai, su wa'annan yan zikiri, wasu kuma sun ce wai a'a ba su ba ne. To, abin da na ban mamaki, kayan Allah kenan. A duk abin da Allah ya ga dama shi yake.
Yace walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min jinnati wan nas ajma'in. Walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Karatun da ke cikin wannan aya, Allah ya ce inda ya ga dama shi zama kowa ya zama musulmi daidai daidai daidai, imanin kowa kaga ba wani bambanci, ba wani da yake imani na kasa naka na bisa inda magana ba za ka gane ba, ko a'a ilimin kowa ya daidai, kowa ilimin shi daidai, a'a akidar kowa ya daidai, a komin kowa ya daidai. Allah ya ce inda ina so ni da na yi. A'a to mala'iku, ka taɓa jin mala'iku na gaddama? Ko cikin mala'iku akwai yan kaza da yan kaza? Allah bai halicce su da haka ba. A su kan da Allah ya halicce su, to Allah ya mana misalin ke ya ce inda na ga dama kuma mutane da na yi ku haka, amma sai na yi ku shatta daban-daban, imanin ku daban-daban, fahimtar ku daban-daban, ilimin ku daban-daban, yaren ku ma daban-daban, fatan jikin ku ma daban-daban, garin ku ma daban-daban. Me yasa? Saboda ina son ku yi sanayya. Ko a'a, ya za ku yi sanayya? Na suratul hujurat ki na lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Domin ku yi sanayya, ku gabatar da takawa, tsoron Allah. Shine ku gane kamar ni Allah nake tasiri cikin dukkan abin da kuke gani, dukkan nawa ne, dukkan kayana ne ji Allah. Har ya kai cikin Ruhul Adab ga shi Ibrahim na faɗi, yana cewa wai kakka cuce, fa inna zal khalqa ibadullahi fala tadur akhi ibadallahi falasta tarda man yadurru abdaka wa ina sabat takiyanna rabbaka. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce dukkan bayan Allah kafiri ne, na ba musulmi ba ne, dukkan bayan Allah mutumin kirki ne a naka fahimta, mutumin banza ne a naka fahimta, dukkan su ya ce kayan Allah ne. Ya haƙuri wa ce duka nashi ne. Shehu Ibrahim ya ce to idan ka zama muridin ƙwarai ba za ka damu da abin da wani ke cikin. Shi ne Allah ke ce ai walau sha Allah wa ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fi ma atakum. To kai da kake fahimta kace kai ne musulmi, kai ne mu'mini, kana tarika, ka san Allah, ka san kaza, ka san kaza, ku ne kaza. Sai Allah ya ce to ni ba zan barka haka ba. A hasabar nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce na jarabce ka. Jarabta ai ba Allah bai sauko ba, shi da kai yana jarabtar kuwa. A cikin halittar da yayi shi na jarabtar ka cikin halittar. Shi ga a je a kawo a zamanin ka, a kawo wani mutum malam, kaga ya zo wani shi malami ne yana batun banza da zagin mutane. Allah na baya yana kallon ka, ya za ka yi? Ka gane kamar lamari na ne. Sai na maka radiyallahu anhu lokacin da aka yi mana na yake kaji, aka wani sahabi da ke cikin gidan shi yana cikin wanda suka yi munafunci, ba a kore shi ba. Da sai Allah ya ce a ai sai na Abubakar ban san kamar kai ba Allah ba ne. Na san kai ba Allah ne ai, kai ba Allah, kai ba Allah ai ba ma haka ka kore shi, kawo shi na saka cikin Allawa, ya ka san ne. Sai Allah ya ka kawo shi, ya ma munafunci, eh na ji, ya ma kaza, eh ranka ya bata, kawo shi ka ajiye shi gidan shi ko ka jefe shi. To kaga irin wannan matsayi shine matsayi na shahannanmu inda suke jin mu. Kaga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duk da abin da ake yi da baka taɓa jin Shehu Ibrahim ya wani magana banza game da wani. Haka muke son murdan Shehu. Baka taɓa ji. A ka ji ma a kan wazifa ya shirya, ya shirya ya ce ƙarshe ji Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa zakarina wa unsana wa hurrina wa abdina wa hadirina wa ga'ibina wa ta'iina wa asina. To kaji kai ne inkarin Shehu Ibrahim ko Mai inkarin waliyin Allah, to muna son mu gaya ma Shehu Ibrahim ya sa ka cikin addu'ar wazifar da muke yi kullum, wai mu ce Allah ya yafe ma. In dai ka ci gaba da inkari, wannan yana gare ka. Amma Shehu Ibrahim ya sa cikin addu'a kowane lokaci muridi shi ce in kai addu'a akwai wanda ya saba mu yake inkari na, ka gaya ma Allah ya fi mai. Fa ta'ina wa asina. Shi radiyallahu ta'ala anhu cikin wani littafin shi mai suna Kibritul Ahmar fi tawassul bi awail suwar wa bi huruf al-ayat al-Qur'an, cikin wani baiti da ya rubuta da yake addu'a na wakil da amri Allah ya Allah wasallam ya jero baitocin da harufan. Akwai da yake cewa almajiran shi ya ce: la tadribu abadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum sabr. Shi ya ce almajiri na ku ji ni, kar ku buga wani, kar ku zagi wani. La tadribu abadan, la tashtumu abadan. Kar ku yadda ku buga wani, kar ku yadda ku zagi wani. Ya ce a ba gaba na ba, in kai haka ko ba almajiri na ba. Wa in duribtum, ko da an buge ku, basu man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Kai ya inkari ma, mutumin kirki ma dare da rana ya karar da shi, balle ya inkari. Wa malamin Ibnu Durayd ke magana shi wai: innal jadida idza mustawlaya ala al-jadidi adna ya qudul billah. Duk abin da ya fara sabo, in abin kirki ne, in mara kyau ne, duka damu kanka ba shi da dare da rana, ba shi da dare da rana, dare rana, dare rana, dare rana, ana nan da nan shi. Inna al-jadidaini idza mustawlaya ala al-jadidi adna ya mudilina. Iza wannan zance da na karasa bayan na mukaddama, ina kawo wannan ne saboda ina ba yan uwa hankuri. Lamarin masu inkari ba yau aka fara ba, ko ba za a bari ba. A ba za a bari ba. Na sunnatan lahi ne, walan tajida lillahi tabdila, walan tajida lillahi tahwila. An yi me ya kamata a yi? In an yi irin abin da muke yin nan, me in an kuskure an faɗi ba daidai ba, haƙƙi ne a gaya mutane abu kaza, abu kaza, abu kaza ba daidai ba ne, ba haka lamarin yake ba. Amma a yi fushi kamar kan da suke yi a Larabawa ke da wani habaici, suka ce wai ma fika ya zaharu fi fika, wai ma fika ya zaharu fi fika. Wai abin da ke cikin zuciyar mutum yana fita bakin shi. Isa mutum ya ce wa shi malami ne, zai zauna yana jan wasu ayoyin Qur'ani yana kakkashe ya tono wannan, ya zage wannan, ba komai ba ne. Wani kishi ne da wani kiyayya ke zuciyar shi ke fita bakin shi. Bisa ba abin damuwa ba ne. Kuma jama'a, addinin musulunci ko Qur'ani ko hadisi baya kawo fitina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-fitnatu na'ima la'ana Allahu man ayqadha. Bar a zauna lafiya da kowa. Amma kamin a yi haka, sai an kama abin da shahannamu suka ɗibiya mun kai a gaske. In ba haka ba, abin ba zai yi ba. Shi ne da'awan wanda yake ga kana gani karatu yake yana da yana fito mutane, a wallahi bai da karatu, a bai da karatu. Ya ga ina ganin ya ce yana da ilimin shi ya ja aya, yana iya je sai a idan ya yi tuhuma tuhuma wani rikici ya tashi, in an ce a to ai ba magana na ba ne, ai magana ko Allah ne ya faɗa. A ka ce mai yana so ya samu ɗaya cikin abin da ake Qur'ani ya zo da shi, ɗaya cikin Qur'ani ba zo masu ilimi ba. Qur'ani ba masu ilimi ba. In kana da ilimi kai, Qur'ani ba naka ba. Qur'ani na masu hankali, liqaumin ya'qiluna. Qur'ani yana kwaɗaitar da mu ne nemi ilimi, amma ilimin ba a samun shi, domin wa fawqa kulli zi ilmin alimun.
Kuma wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Ko da ba ka wani kuɗi ba, amma Qur'ani ya yi ma amfani, shi ga kamar kana da hankali. Shi da kowane lokaci ya Allah ce Qur'ani na masu hankali ne, Qur'ani na masu hankali ne. To yau sai zama ya ce, ya zama wani hadisi ko wani aya yana tuhumar wani annabi, ko yana tuhumar wani waliyi, ko yana tuhumar, ka san dai wannan dai bai da lafiya. Cikin abin da ake cewa akulu bai ma samu ɗayan ba, bai samu ba. Domin aka ce akulu farko zuwa ilimi daban wo, imani daban, huda daban, takawa daban. Hudu ne. In ka samu ilimi, ka gyara niyyar ka wurin neman ilimi, shi ka samu hankali. In ka samu hankali, shi ka samu imani. In ka samu imani, shi ka samu huda. In ka samu huda, sannan ka samu takawa. In ka ce akulu, ainun nan cikin ɗayan abin da ake nema kenan, shine information, shine abin da ake cewa ilimi. Ok, ka Qur'ani ya ce wai an ba wasu ilimi, utul ilma ko? Sai Allah ya sifata su da yake sun ki annabi, sun sa hasada, shi ke suna riƙe da shi wannan ilimi ne ke masal himari yahmilu asfara. Wani labari kawai yi ya karanta wannan littafi, malami kaza ce, amma bai fahimci abin da ya faɗi ba. A bai gane ba, bai fahimci abin da ake faɗi ba. Balle ya zo kafu na cikin akulu istiqama, shi ne ya yi aiki na daidaito wanda abin da ake nufi. Balle ya zo samu lamun ƙarshe luk Allah ya bai wani kyauta. Akulu kenan. Wa ainu uluman wa qaful qiyama aw al istiqama wa lamu latifu. In ka ce akulu, ainu farkon nan shine ake ce ma wani ilimi. Me ya ilimi? In ka tara labarai, ka karanta littafin wane, ka haddace wane, ka ga wane ya ce kaza, hadisi wane, Qur'ani ya ce kaza, wannan yana cikin kanka, ka je ka yi ƙoƙari, eh, wai kana da ilimi. Amma sauran istiqama, kafin nan kenan, ya kama da kai tete da abin da ka koya. In ka koyi, eh, ka zo kana bi, shine istiqama. To idan kai istiqama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce wai man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Shi da Allah ya baka lamun ƙarshe na cikin lut, na cikin akulu lamun da lut lut. Kyauta ce baka wani kyauta, ilhami ne ba. Wani kyauta ne, abin da baka sani ba, wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. To wanda ke da akai ba ma musulunci ba, ba musulunci ba, ko a normal secular education da muke cikin da professor sosai wanda irin ya koyi ilimin duniya zai inkari. Ba musulunci ba. A akwai wani suna cewa wai courtesy da diplomacy. Ko yan siyasa gama, in magana sha ce, a magana da faɗin gari kan kowa ce, a magana gari ya kamata. Ya ce, to, na ji, na apologize, na regret. Ba musulunci ne. To, balle kamar kai ka kai Qur'ani da hadisi, kuma an kare kuma na fitina. A, ba ka sa ne. Ba gane ba sannan ba. Ba Qur'ani, ba karanta Qur'ani a yi fitina. A to koma kai karatu. Na ce ma ilmu da ma akulu da bawo. Hankali wani shi labarai yake da shi, amma bai san abin da ake riƙa ba. To bayan ka koyi ilimi ka kare ka yi karatu kenan. In Allah ya so ka samu hankali, sannan sai a ce, sannan imani ka zai daidaito, daidai ka samu imani. Bayan ka samu imani, kana kan imani, idan ka dawwama kana zikiri, da ka fita batun ilimi akudu da ka koma imani zuwa guda zuwa duka batun zikiri ne. Duka za mu kawo hujjar. In ka samu ilimi, ka yi karatu, ka yi karatu na ƙwarai, ilimin da ya baka kamar a'a, yanzu ilimin na nuna ma kamar ba, a akwai abu da yawa gaban ka da baka sani ba, shi ya bar kowane lokaci kana ladabi, kana istikama, kana daidaituwa. Kowa ya ga malam, a mutumin gari ya mutumin ki ya magana, nuna tashi hankali ya zo ya magana shi komai ya rafa ka To lokacin nan kana kan hanya ce, lokacin ka fita matsayin ilimi, ba labarai kawai ka tara ba, labaran na ma tasiri na ifada, na mufi, na amfani. Abin da ka koyo nan, ka karanto nan, yana tasiri, zaman lafiya na zuwa. Lokacin nan ka fara samun hankali kenan. To in an same ka da haka, lokacin imani zai zauna. Idan imani ya zauna, har baka gushe ba, kana ta zikiri, kana ta zikiri, kana ta zikiri, ko kana ta kamanta aiki da Allah ya saka shi, Allah ya baka huda. Allah na fara cikin Suratul Kahfi. Su wannan ƴan samari da aka ce su bautan wani Allah suka kiya, har suka shiga cikin kogo wanda ya kawo Suratul Kahfi. Allah ya ce, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Ka gani ko? Kaga aya na nuna maka ba imani daban, huda daban. Da suka samu imani, suka tabbata kan imani, suka tsaya tsayin daka, shi Allah ya ce shi na musu wani ƙari huda, shi na ƙara musu huda, shiriya. In ka fita ko ka samu huda, har yanzu baka bari ba, kana ta kamanta aiki, kana ta yi, kana ta yi, kana ta kamanta aiki, shi Allah ya kai ka takawa. Suratul Muhammad ka gane cewa, wallazina ihtadaw hudan, wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Kaji ko, kaji ko nan, kaga da takawa na gaban huda, can huda na gaban imani can. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum. Shi ne ya ce wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Kaga da yake tafiya. To wani malami ma shi tun na farko yake ta fama. Ba ma bai, ana nan ta farko ma ilimi ba samu ba. Na ce mutum bai da ilimi, tun mai ilimi da kaga in ya zo ya yi abu, ba a samun amfani, sharri ake samu ko da ilimi, ilimin shaitani ne wannan. Yasa duka ganin daman Allah, kan ya ga dama yake ne shi. Kuma ba ya ga tambaye shi, me yasa Allah kai kaza ba kai kaza. To, na tama lokaci ba shi da yawa. Akwai babban malami na da zai zo bayan shi ma da zai zo ya amfanar da mu. Shi yasa, to, insha Allah, alhamdulillah. Wa akwai minti 15 gaba. Wani zai iya tambaya, to da me ake samu haka? Na yi batun zikiri, wani ya ce, to, wani zikiri ya zikiri, ya naka ce zikiri, a zikiri Allah ya san shi zikiri ce. In kana zikiri, zikirin nan shi gyara ma zuciya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ko ba ka ce ba? Zikirin shi ne gyara. To mun ji. Idan mutum na da ilimi, idan bai zikiri, na ce mai ilimin shi nan ba ilimi ba da shirme ne, ba ni na faɗi da Qur'ani na faɗi. Ka ji shi da yawa Allah na faɗi. Suratul Baqara ka ga kamar aya biyu, ka zo suratul kamar Fath ka ga wani, ka ga suratul kamar. Zai karanta ɗaya cikin kaji Allah na cewa, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم sa'an nan ويعلمهم الكتاب، ويزكيهم sa'an nan ويعلمهم الكتاب. Kowane lokaci aka Allah ke kawowa. Allah bai taɓa gabatar da ilimi gabanin tazkiya ba. Sai Allah ya gabatar da tazkiya, sannan sai annabatun ilimi ya biyo baya. ويزكيهم ويعلمهم الكتاب. To ya ke samun tazkiya? Sadaka. Da zikiri. Da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ka gani la ilaha illallah wanga. Kai magana. Ce kaga wanda bai da aqida da tarika. Ce, ai, ba ce zikiri, aka ce zikiri yayi ba ana nufi. Ko wani zikiri yayi, ko ma tasbih, subhanallah, wani duk mun ji duka zikiri, ba mu duka zikiri ne. Amma baba, ba zikiri kamar la ilaha illallah fa. Shi da wata kila ba ka nazari. Shugaban malaman duniya yau mai irin akidar da kake kai, Ta damu yau ai lalla kaza kaza, ai ba la ilaha illallah, akwai zikiri ko subhanallah ko Allahu akbar ko kaza ko kaza. A bala shugaban ila duniya yau wannan akida yau ke Ibn Taymiyyah ko Ibn Taymiyyah ko ka duba Majmu' Fatawa Ibn Taymiyyah. Gaskiya ɗaya ne. Shi daga baya ne saboda ka kamar kaga abin da kawo mutum ke kin gaskiya kusa ko ne guda uku: wani rashin sani, wani don abin duniya, wani hasada. Wani rashin sani, bai sani ba ne. Wani kuma don abin duniya, wani ke sai ana cikin ƙungiya ne, ya ce a yi kaza kisa an dai bai yi kan da ake faɗi ba, dan wani abu da yake samu ko dan jama'a da yake da shi ya ne bai sa ya gushe. Ko kuma a wani ya san gaskiya amma saboda mai hasada. Shi gwamma na farko wanda bai sani ba. Amma na ce la ilaha illallah shi ne gaskiya. In ka duba wajen fatawa Ibn Taymiyyah, akwai kitabu yana cewa kitabul ilmi suluk, babi amradul qulubi wa shifa'uha. Yana bayan wai wasu wai curutan zuciya da abin da ake warkar da curutan zuciya dangane da imani da sauransu. Shi yanzu yana bayanin na ya cewa wa wailul lil mushrikin allazina la yu'tuna zakata. Kan wannan yake bayani, in ka duba su ya zo ya yi bayani, ya yi bayani, ya ce to ƙarshe dai ya ce abin da ake samun tazkiya da zuciya, ake gyara zuciya da shi ya hakikatan shi ce la ilaha illallah. Kaje ka duba, yana ciki. Shi ce wa hadha aslu ma tuzakku bihi alqulub. Haka ya ce hakikatan abin da ake gyara zuciya a samu tazkiya, ya ce la ilaha illallah. To ma ce wannan kaga shi la ilaha illallah ga wurin sun ji la ilaha illallah ya halakar da su, wurin sun ji la ilaha illallah suka dace ya haskaka su, wurin su kuma sun san la ilaha illallah ne ba suna yi ba, su sun san shi. Wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Qur'ani wai akwai wani mai la ilaha illallah duka shi ne da har yana girman kai, a ba yalla ba. Akwai kuma suka ma la ilaha illallah suna yi shi suka haskaka da shi. Kai da kanka da ka gansu ba sai sun buɗe bakin ku ba, kai ka gansu ka san wannan la ilaha illallah ne. Wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Sannan akwai wanda kuma suka san la ilaha illallah, kowa da wata shi na suratul Muhammad ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani yanzu ba ka lazimta ba, ka sani bayan ka lazimce kana tafakkuri da tadakkuri cikin me ake nufi da la ilaha illallah, shi kuma ka san la ilaha illallah. To bayan ka san la ilaha illallah, me ya halinka? Wastaghfir li zambika wanda da mu'mini da mu'mina. Kaga kowane lokaci kana kai ba kowa ba ka san la ilaha illallah. Shi sa abin matsayi matsayi ne. Shi sa jama'a yan uwa, ba muna magana don mun sani ba ne, ba muna magana don mun sadaka ba ne, muna magana ne saboda mu tunasar da kanmu, mu tunatar da junanmu. In kai musulmi ne, ko da ba ka ce kai a kana gani ya da yake to dai abin da ni tarika gani mun ga dama kai ne na ce abu ba abu ne mai kyau ba kaza kaza, to na ji kai a je shi Tijjani gefe, a je shi Ibrahim gefe. Mu Allah Qur'ani ne muke gayawa. Yanzu haka na zama magana Ibn Taymiyyah ba. Ibn Taymiyyah da kanshi ya ce wala ilaha illallah, da shi ake gyaran zuciya, ba ni na faɗi ba, yana cikin littafi. Ka dai ka duba, kada ce shi Tijjani, ce shi Ibrahim, don Allah. Eh, kaka shigo tarikar Tijjani in kana so, kaka bi a ne wanda kai wannan. Amma ka gane wani la ilaha illallah shi ke gane zuciya. To kai ma kai ƙoƙari ka kama kai ta yi. Amma na san kana yi, in dai kana yi na gaskiya, wallahi ka fito ka zo ka shiga tarika. In dai ba na munafunci za ka yi ba, haka ma abin da ya gwamnati mun shigo gaba ɗaya, don ba abu na munafunci. Ƙarshen magana na, magana da na yi duka nuna magana ne dangane da yan inkari da irin abin da suke kai Na kuskure kan inkari da suke yi, ba muna inkarin su wani hasha, a'a, mu ba mu inkari. Amma kana ci na kana ga muna aje ma hujjoji ne, muna gaya ma kai hankali da abin da kake kai. Na tuna ma akwai wani abu inda mutane magana shi da ya dame ni. Don Allah ya yi inkarin nan, don Allah, don annabi. Kai ka inkare kowa, kai ka yi wa kowa rashin kunya, wallahi ka taba annabi. Ka bar wasa da maganar annabi nan. Annabi ba mutum ne kamar mu, ga mun ba baban shi da umman shi na wuta. To, Allah mai iko. Ka gani tun Qur'ani gaba ɗayan shi, Allah ya ce shi mai gafara ne, ya yi mu, ya san mu ragwaye ne, kawai muka yi ya yafe muna, kaddaran shi ne kaza, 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 amma shi cire wani laifi. Shi ce wannan laifi in kai, shi ce ba zan yafe ma. Laifi ne babba na tashin hankali. Shi ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Ko? Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko? Allah ko me za ka yi ya yafe ma. Allah, in kai alfasha, kai wani abu, duka ya yafe ma. Allazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah wa law annahum idh zalamu anfusahum ja'uka wastaghfaru Allaha wastaghfaru lahum ar-rasul lawajadu رحيما. Ga ayoyi na istighfari, Allah ya ce ni mai gafara ne, mai gafara ne, gafara. To, shi ce amma akwai ɗaya cikin in kai ba zan yafe ma ba. Shine in kai shirka, mushriki, mai bautan turu. In na ce mushriki, musulmi ba mushriki ba ne. Mushriki, wanda ya ce musulmi mushriki ne, ya tambaya ne. Domin Allah ya ce, "Afanaj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun." Daga ce, ai dai, tun da dai yana shirka ne, domin yana sallah ne, sallah munafunci ne, kaza kaza ce. Qur'ani ya ce, sahabbai sun fita, suka suke wani kafiri, in ji su wai kafiri. Suka ce, sai musu sallama. Suka ce, "Kaga munafiki, ya ga mu, yake bai so mu halaka da shi, yayi kamar shi musulmi, ya wai salamu alaikum da shi suka kashe shi. Da suka zo suka ga annabi, shi Allah ya sauka da aya. Allazina amanu idza darabtum fil ardi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Ba wanda ce la ilaha illallah. Wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama. Assalam. Assalam ba la ilaha illallah. Ina mamaki ko wani ba su kuma Qur'ani. Assalamu fa Allah ya ce, wanda ya ce ma assalamu alaikum, Allah ya ce kuskura ka ce mai kafiri. Kai kuskura, kai ka yi shi, ni na yi shi, na ce ya ce ma assalamu alaikum. Doke shi mu ce, kyautata mai da tun baka san shi musulmi ne. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Habba, baba na. Bon, kana sallah, kana ganin shi yana sallah, yana la ilaha illallah, yana kan da kake. Shi mutum mai kafiri, ga wani assalamu alaikum, wani ya ce musu kashe zamanin annabi. Allah ya saka da aya ya warn musu, ya ce kar ku ƙara. Ni na yi shi na yi ku. Wanda ya ce ma assalamu alaikum, wa an baka san shi ba, musulmi ne. Ba shi ga shi yana sallah ba. Wannan ayi ba hadisi ba ne. Balle ka ce a cikin hadisin nan ruwayan nan akwai wani mutum da ya taba kama kaza, sai sa an yi shakka. Abin da suke cikin kenan, kaga kowane hadisi yanzu ne bai dace da akidan ba, an yi dabara dabara a ce to kaga hadisin gare ka. To ka gani Allah ya ce ba zai yafe ba wanda ya yi shirka ba, ba musulmi ba, mushriki da bautar turu, shi Allah ke nufi. Allah ba zai yafe mai ba. To ai wannan ya sauki. Ai kamar wannan tashin hankali ne ko aka kowane laifi an yafe, amma wannan an ce ba za a yafe ba. To akwai wanda Allah ya ce ba zan yafe ba, ba zan yafe ba, ba zan yafe ba, ko so 70. Ya fi wannan. Wannan ma harfofi da Allah ya yi, ta'akidin da Allah ya yi cikin wannan ya fi wannan. Rasul munafiquna, abu da musulmi. Yana ma annabi ta kasa kasa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan.
Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa muzabzabina bayna zalika la ilaha illa wa la ilaha illa lam yadhkuru Allah illa qalila. Ka gani ko su munafikai kenan. Shugaban su na munafikan duniya Abdullahi bin Salul. Zamanin annabi yana ma annabi kaza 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 kaza. Ka san annabi mai karamci ne. Annabi ya san kai munafiki ne, amma kuma kana wani shi ma shi na dan dai shi ma ne. Annabi na jin kunya ma ka gane kamar ya san kai munafiki ne. Annabi ke nawa har ya zo da yawan duniya, annabi ya mai komai. Allah ya ce ina, Allah ya ce ina, wannan mutum ya taɓe ka ta kasa yana jan kama kai annabi. Ni na ce ni in an gama wanda bauta, ni na ce la ya gafiru, ka ga da na ce, amma kai in tastaghfir lahu 70 marra lan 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 ba lamo kai magana na da yawa ba. Domin annabi ma yi mutu ya laifi ma ya riga ya ce mu da cewa ai wai ko mun laifin ga kai ta annabi ya yafi ko ba ga ba ne. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka astaghfirullah, ko ba ga ba ne. To gashi annabi na yawa Abdullahi bin Salul addu'a yana so ya shiga cikin rahama. Allah ya ce na kiya me yasa? Ya ce wannan yana taba ka ta kasa. Shi ne bari gaya ma ya bi ta kanka, na yi alkawarin an biyo ta kanka na yafe, amma wannan ba zan yafe ba. Ka ya taba ka ba zan yafe ba. Annabi ya taba ka inda ni ya taba ka yana da sauƙi, amma kai ya taba ba zan yafe ba. Kuma da Allah zai yi amfani da yi amfani da la ba, sai ya yi amfani da la har nafi ne. Amma lan ya yi ya fi ta'akidi kan la. Harfu nafbin wa nafyin wa istiqbal. Ba abin da zai yiwu ba ne lan ba bai yi. Allah wai bai yi ya fi mai. A bai yi. Wanda muke magana shi gaba ba ba kuma ta turu ba ne. Yana cikin musulmai yana sallah, a'udhu billahi minash shaitani bayan annabi na, amma yana jan kafa annabi ta kasa. Shikenan. A yi hankali. Wallahi hankali. Allah ne satul kafi. Kul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Shi don ga muku akwai khasiruna, shine kafurai wanda ba su yi imani da kai wa annabi, sunan su khasirun. Su sun yi hasara, sun zo lahira sun shiga cikin azaba. Amma annabi bari in gaya ma akwai wasu su wanda suke gaba cikin azaba da kafurai. Su wane ne? Allah ke sunan su aksaruna ala tabdil. Ce bature ya ce wani comparative place. Wanda yake shine mafi hasara. Kuna hal unabbiukum bil aksarina. Allah ce ko in baka labari wanda ya fi hasara ko wanda suke hasararru. Baka san shi ba ko? To zan gaya wa shi. Allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya. Wanda aikin su suke yi na kirki, kowa su suna aikin kirki, suna zakka, ana ba da sallah, ana sallah, ana kira. Allah ce amma aikin ya bata. Amma wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Amma su a ganin su kamar yadda mutane ke gani a zahiri suna aikin kirki, su ma su san suna aikin kirki. Amma Allah ya ce ba mutanen kirki ba ne sab, sai sun zo kiyama za su ga kamar ba mutanen kirki ba ne. Har ƙarshe yana cewa ulaika alladhina habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Yace aikin su da suka yi na kirki duk ya bata. Kaga nan ayatul kafir tara wannan fili ko. In kana so ka gane su waye wannan wa'annan mutane su waye ga goma suratul hujurat. Kaga inda Allah ya tura abin fili. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din laysa an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. An tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Kaga magana ya fito. Duk wanda bai girmama ka annabi bai ganin girman ka ko min sallar wuri na shi ba kowa ba ne. Isa in babanka mutumin banza ne ko kakanka mutumin banza ne, sai aka rubuta cikin wani littafi. Sai ya ce ka je wani gari ana karanta littafi, sai aka baka littafi aka ce Yawo cikin wannan gari kana gaya mutane, "Babana mutumin banza ne, babana mutumin banza ne." Don Allah, mai hankali ya yi babanka? A watakila mutumin banzan ne, mutumin banzan ne. She aka je wani gari, she aka ce akwai wani mutum ma Ghana, Afirka, ya yi kaza, ya yi fuku, shi mutumin banza ne. She ka dace su da aka ce to kai ma na so yau kai yawo, kuma baban ka ne ko kakanka ne. She aka samu wani ya yarda ya ɗauki yana yawo, ai ma akwai evidence abin da kakana ya yi da ya abin banza, ga evidence, ga shi ma yana yawo. Don Allah, ka duba wannan da yana da hankali? Kaga da ce hankali ne ya muku nawa ba su da hankali. Duk mai taɓa annabi da bai da ilimi balle hankali. Ba ilimin, wallahi ayoyin Qur'ani, in kana taɓa annabi, ayoyin Qur'ani da hadisi ka bi akwai komai ba makawo an da nuna sunan kai Qur'ani. Domin Allah ya ce ku girmama annabi, ko magana za ku yi, ku ta sassauta muryan kan annabi. Saboda me yasa? Allah ce abin da ke damuna ne ba abin da kuke yin nan, in kun ba ku ma annabi ladabi, ba ku ganin girma annabi. Allah ya ce aikin ku da kuke yi na kirki, da kuka san kamar kuna yin aikin kirki, kuma kuna yin aikin kirki ne, Allah ya ce an tabbata aikin ya ɓata, amma abin da ke cikin ku ba ku sani ba. Taba annabi yana ɓata ma sallar tun ran da aka haife ka har ran da zaka mutu, Allah bai karɓi sallar ba, ka taɓa annabi. Akwai wani abu da ake yi na magana an kare, ya ga kan zauna. A mu ba magana mu ba ne, hadisi ne, ka duba hadisi kaza kaza, ai wani gana gana. Kaga hawaye magana ba muna inkari ba ne, ya kamata bar mutane su fahimta yasa muke faɗi. Hawaye magana wani wutan da muke faɗi kenan, magana wani wutan nan kenan. Kaga na yi misali, to amma bari in gaya ma, ina ka gane kamar lalle kana wauta, ai kana batu a tun da dai hadisi ne ko annabi ne, ba magana na ba ne. Annabi ya ce mene ne wa ma da yi bai walidi kaza kaza, ba to batun banza, kai wawa ne, ba san annabi ba. Bari in gaya ma wanda suka zauna da annabi, ba kai ba, kai baya bayan ga baya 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 can cikin shara. Wanda suka zauna annabi gaba da gaba, sahaba annabi gaba da gaba, bari in gwada ma inda suka nuna ma kaman ba masu hankali suka san annabi ba masu ilimi ba. In dai karance karance littafi da sanin hadisi shi kake sani, kai ganin ilimi, to don kawo ma ga kaman ba ka koma kai tunani. Ba da zancen ba ne a abin da Allah ya kawo da annabi, annabi ya faɗi, shi muke karantawa, shi muke yi, ai shi ne ko annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa ako ba shi ba ne. To bari in gwada ma, in dai ya shafi annabi, ba annabi ba, ko bayin Allah na tuhumar su ne, in kana kawowa in gaskiya ne, kai wawa ne. Bari in gwada ma ba. There's a difference, bature ya ce ma, there's a difference between facts and truth. Something can be factual but not truthful. Shi ka je court, daga da kana ganin ana cin wani case, kana ganin maganar nan ga maganar ga makwancin shi, amma an kawo wani abu an dan chopping shi. Kowa ya san ga gaskiya, amma saboda fact ga shi a ajiye magana. To wannan rashin adalci ne, zalunci ne. There's a difference between truth and facts. My friend, you can read Quran, you can read Hadith. Rasul sallallahu alaihi wasallam will say, "I'm nobody." Yana show humility. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maganganu da yawa rashin da wannan bai gwada kamar ka cewa annabi ba kowa ba, annabi ba kowa ba, ban ganin kowa. To ka ji Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. A ka san dai, na san ba ka ce ka kai Sayyidina Ali ilimi ko? Matsayin ana wajen cewa ne ba ko? Wataƙila ne, wataƙila in kan da karanta, ka karanta su Ibn Taymiyyah, shi bai karanta ba, da bambanci kenan. Amma ba ka dai kai shi ilimi ba, ba ka ma zuwa. To ka ji. Inda nake ce ma dangane da Qur'ani da Annabi, masu hankali ake da su ba masu ilimi ba. Abin da ake kira ilimi shine abin da Allah ya ce a yi, Annabi ya ce a yi. Shi ne da mutane ko ka ce ba maganar gaba ne, to ka ji. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wanda yake ya fi ka sanin Annabi, ya fi ka sanin in ma Annabi ya yi magana Allah ya ce, ya sani, ya fi ka sani. Amma ya sani da yake ina da hankali, ya san kamar duk abin da za a nakasar da Annabi, komin kankantar shi, abin nan ana ajiye shi, ana bin wannan abin a ajiye ilimi, a ajiye abin da Allah, a ajiye komi. In dai da tumatar da Annabi ne, ana yin komi. A Hudaybiya da Da ake wannan treaty da aka zana min Muhammadin Rasulullah, ko? A shakka ga suka ce ne, a na. To ai da mun yadda annabi manzo ne, ai da ba ya haka ba, ai da wani ba wani abin nan. Da shi ke nan sai ku shigo maka, mu ba mu yadda annabi ba ne. Shi yasa kada da yi kai abin da ya sabar kika da yayi kyau da alƙawari yayi kyau. A share min Muhammadin Rasulullah nan, a zana min Muhammad bin Abdullah. Sai na Ali karamallahu wajha shi ya rubuta wo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sai na Ali, sai na Ali ne. To, kai share ba, shi ka zana min Muhammad bin Abdullah. Me sai na Ali ya ce ma annabi? Ba wani ba ne, ba wani ba, ko ba hadisi ba ne, ko ya hadisi ba bai yi ba ne. Annabi ya gaya mai ya ce sai na Ali share, annabi ya sa sai na Ali aiki. Annabi ya san sai annabi la yantiqu anil hawa, ya sani. Me ya ce ma annabi? Ya ce annabi ni in share min Muhammadu Rasulullah, a ce annabi na ban ƙara share ba, share. Share wani ya sha ba ni ba. To ya saba ma annabi. Amma nan ya bi hankali, mai hankali kenan, yadda ya yi hankali. Annabi ya ce wa ya laifi. Ko ka ji wani ayin da sauka ka ce sai na Ali ya saba ma annabi, kaza ka taɓa ji, ba ka ji ba ko? Bari ka wani sai na Abubakar. Sai na Abubakar sallah yake bayarwa, yana gaba, yana ba da sallah. Da ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, ya ji annabi a bayansa. Shi sai na Abubakar yana komowa baya. Yana komowa ya shiga cikin sahun farko. Ya ga abin da fi ƙarfin shi ya zo bayan shi. Ya ji annabi, sai annabi cikin masallaci. Me annabi ya ce mai? Annabi ya ce, ya Aba Quhafa, yaya kuma kana ba da sallah kaga kukan da kake komowa? Ya ce mai, annabi ya ce mai, shiga ka ba da sallah, ba umarni ba ne, ba umarni ba ne, ko ba umarni ba ne. La yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Sai na Abubakar da ya fi ka sanin Qur'ani, ya fi ka sanin annabi, ya shiga. Wawa, inda kai da ka shiga.
Sauran minti 2.
Isa, duwa, tani, duwa da ku, amma ba muna faɗi ko ka shiga tarika ba ne, in kana ji na baka gidan tarika, ba da ka kawo hankalinka kan abin da yake ake yi, karanta kai open minded. Saboda abin akwai hasari. Na gaya ma annabi ya ce addini ya zama garwashin wuta cikin hannun mai yinta ƙarshen zamani. Wa zai iya hukunta? Shi ce ya ce mai sallah, domin sallan nan ya kiyaye shi mai alfahsha da munkari. Amma shi ce, amma in ya haɗa da zikiri, shi ce akbaru. Yan uwa kuma yan tarika, minti 2. Mu kuma yan tarika yanzu ba yan can ba, mu ma mun stand kansu. Saboda ne akwai yan uwa wanda yake ba almajirai ba ne irin mu, sai sa muke ta bayani saboda a kiyaye irin wannan mutane, a kiyaye su. Amma yan uwan mu yan tarika, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi wani zance cikin Kashiful Ilbas. Wani waƙe ya yi baiti a abiyat guda uku da nake so in ba da shi sako zuwa ga duk wanda ya ce shi muridi ne na tarika Shehu Ahmad Tijjani, shi muridi ne na Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, kuma yana da shehu ɗanta wanda yake mutumin tarika. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce, أوصيكم معاشر الأقران بالصبر والصفح عن الإخوان، بالقيل والقال فلا تشتغلوا، وبصلاة الفاتح كالمشغل، فلتعلموا بأن ما يشاء إلهنا يكون لا تشاء. Shehu Ibrahim magana yake cikin Kashiful Ilbas, yana cikin bayani kan zamantakewa tsakanin muridai, tsakanin dama zama lafiya. Shehu Ibrahim kan ya ce, أوصيكم معاشر الأقران بالصبر والصفح عن الإخوان. Ya ce, ina muku wasiya, ina muku wasiya ya ku taron jama'a malamai, shehannai, almajirai. Bisabr was safi, ai muku abin fushi ku haƙuri. Was safi, ku kawo da kai ku kamar ma ba rubuwa anil ikhwani. Yace zamani ya kai Shehu Ibrahim kila wa kala. Ai baka ji ba, ai wani ya ce Shi Shehu Ibrahim ya ce bil kili wal kali fala tashtagilu. Kar ku shagala da kila wa kala. Bari bari batun wannan. Me za ka yi? Shehu Ibrahim ya ce wa bi salatul fati kalbu ishgulu. Ku yi ta salatul fati. To anytime ko ina kake kana da Allah, ko ina kake salatul fati. Shehu Ibrahim. Shi ne bari kiyama ba. Fal ta'lamu bi anna ma yasha'u ilahuna yakunu la tasha'u. Ka sani abin da Allah zai yi cikin ganin damar shi zai yi, ba abin da kake so ya faru ba. Allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. To biyadika alkhayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fil nahari wa fil nahari fil layli wa tukhrijul hayya min al mayyit wa tukhrijul mayyita min al hayy wa tarzuqu man tasha bighayri hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.